Kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa. A yau ma ga na ƙara dawowa tare da Garkuwan Kurma. A inji Labaran ɗan Gombe ya ce an gaishe ga Garkuwan Kurma. To, an gaida Garkuwan Kurma.
Na ansa.
Ya gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Duk yan dambe da yanzu kwanan nan duk kun lalace, kowa jikin shi da an fara da yaji an sa mai dambe sai jikin shi ya mutu.
A'a.
Na a to ai da kake magana da gajin magana ka wanda jikin shi ya mutu ne.
Na tashi da bacci ne.
A'a, ba wani bacci ka tashi, ka wunin ka a nan, wani irin bacci ka tashi?
Na tashi da bacci ne.
Ga ma jihar Nasarawa tare da Garkuwar Kurma, kuma akwai damben da aka ta sawa. To ina ga ko dan dai ni ban zo cikin hirar nan ba ne ba, ban kuma shiga cikin gayyatar nan ba ne ba da yar mage da Garkuwar Kurma. To yau da yakan zan zo in ji me ke hana wannan damben, dan wannan Lahadin an ce ko ma yaya ne, insha Allah in dai dare kuma akwai lafiya gari tsaf za a yi wannan damben. To me gaskiyar batun? Ku biyo mu ku janda ta kaya. Me ke hana faruwar wannan damben, sannan kuma ya za a yi ta faru? Garkuwar Kurma.
Are.
So nawa na sama dambe da yar mage?
So biyu.
Ana yin damben?
A'a.
Me ke hanawa?
Wallahi ban sani ba, amma dai na biyun nan na san abin da ya hana, saboda baya da lafiya ne.
To kaga na farko kenan ga uzuri, bai da lafiya.
Gaskiya.
Na ɗaya, kai ne ka rotse ko shi ya rotse, wato kai ka gudu ko shi ya gudu?
Na farko kuma yana wajen ɗan liti lokaci yana wancan gidan, a yi mishi, ana so a yi mishi ajo, kuma kaga kuma ana so a yi mutum ajo, bai kamata ya daga je wani wuri ba. Shine abin da ya hana shi ma.
Masu kallon mu, wani da zai tambaye cewa to idan ba a shirya ba me yasa za a sa? Takan faru a haka. Eh, akan samu sai wani abu ya taso, kamar rashin lafiya abu ne wanda ba ya tsarawa. Sannan magana shi ma ta ajo, wani kuma an san ɗan kuɗi ake tara mai a wannan waje, zai taso, zai iya ce ma shi ma taso waye. To amma dai yanzu a iya cewa ƙarshen tika tika tik za a yi ta ta ƙare. Ga Garkuwar Kurma kuma akwai yar mage. Garkuwar Kurma, yanzu ganin cewa ga yar mage, ga baki ga hanci, wannan nawa cewa za a yi wanda ba makawa.
Insha Allah za Normal nake ji ni.
Ya kashe ji?
Allah ya kai mu ranar Lahadi. Mun normal nake. A shirye nake kuma na shirya.
Ina kake magana fa wannan kawai sai Allah Allah kai a dai a yi a sake ka tashi ka tafi.
A sake ni in tafi?
Eh, kila ma a neme ka rasa.
A ina. A ne ba ni ba wannan a zuciyata ni. Dan haɗa dambe da mutum kuma in tashi in gudu kamar wanda ban saba dambe da shi ba, ko wanda ban saba dambe da shi ba ne, ai ba zan gudu ba.
Kisa nawa tsakaninka da yan mage?
Kisa uku.
Ya maka nawa ga ya maka?
In ko guda bai taɓa yawan ba.
Ka kake buge shi?
Ni nake buge shi.
To kana ganin watan ramawa ne ya kama ko satin rama kan ce satin ramawa ne ya kama ko kuma ƙari ne?
To wannan sanin gaba sai lillahi. Wataƙila ya rama ko kuma wataƙila in ƙara mai. Wannan kuma sai an yi an gani.
Kai wani shiri ka mashi saboda kila ta yiwu wani shiri ka mashi?
Shirin da ya mishi kawai Allah ya gwada mana wannan ranar ta Lahadi mai dambe, shine babban shiri na ni.
Ka yi magana kisa. Ka'ida da yayin tarasa a gidan da muka gabata da shi ya faɗi inda ya kashe wanda inda ya kashe shi. Da ina da ina ka buge shi kisa uku?
A Katsina na buge kisa uku. A Dambe Warriors.
A wannan shi ka irga a kisa uku?
Ah, to ko guda ne.
Eh, to kuma da wannan fa.
To in guda ne, in faɗuwa guda ce yanzu ya ba gaba gare ka aka yi, ba baya idon ka ba. To.
Lallai yar mage ka shirya. Abin da ake cewa 3 in 1 shi ake maka a rana guda.
To.
Abin da Garkuwa kuma ke cewa kenan. A rana guda 3 in 1 ya maka. Wanda kuma duk da na san cewa amma kuma akwai wani abu da ya kaji, bari mu dawo. An ji ya kaji ran da ya taso Bahagon Zayyanu. Na kamata kana kallon yan kallo kamar tsoro kake je ba ga ta kake faɗi ba ne.
A'a, ba gaskiya ba ne. To ai duniya ta gani. In ba gaskiya nake faɗa ba, duniya ta gani.
A lokacin da ya sanya Bahagon, wato Bahagon Zayyanu a gaba.
Eh.
Ya ka gani, ya ka ji a wannan lokacin? Ba ka ganin cewa ina ga wannan tun zana ne ce to ina gaba ya taso dan gura matsa gaba ya ga bayan su.
Ya sani akwai kura a gaban shi. Shi karan kai ne ya sa akwai ƙalubale gaban shi. Ya sani.
Na wannan damar da ku da Lahadi?
Ya san cewa tabba akwai garkuwar kurma gaban shi. Kuma sai in za a tsaya a haɗu, in za a tsaya idan za a cire wayo. Ya san cewa tabban za a wahala.
To shi dan baya akwai wayo, akwai ƙarfi, akwai menene?
To ai ba shi ƙarfi ba.
To wayan kai ma ba saka wayo ba?
Ah. Ya fi ni sa wayo gaskiya a harkar da ni.
To yanzu da ka fahimce shi ai kowa ana mai abin da aka ce.
To ai shine saboda na fahimce shi, shi yasa dambe mu sai zo ɗaya da shi. In tsulla tsulla ne ni ma yana da ita. To a to dambe ko Allah tuba yanzu ga in ka so dambe a cuce ka, sai in ka so in na gane da takun dambe ka hakan dan bi ka.
Bari mu arba bakin Bahagon Zayyanu.
To.
Da ake samun ɗan mage yana yawan na sama akan kana so ka ce min kenan ai ko dai shi Bahagon Zayyanu bai da tsalla tsalla ko kuma bai fahimci ɗan mage ba ne ba, ina matsalar take ake samun matsala?
Wannan yana da lokin ne kawai akan shi. Ba magana tsulla tsulla ba ne, shi yana da lokin akan shi. Ka san duk damben ka a duk duniya sai ka samu wanda ya zama wayanka, duk dambe kuka yi ko.
Da ka fi shi damben kuma sai ya kasance duk dambe kuka baka jin daɗin shi. Sai dai in bai fito fili ya gaya ma ba. Amma a duk ɗan dambe duniya yana da wanda ke ba shi wahala a rayuwarsa.
Wa ke baka wahala?
A ni ban da shi takwan. A ni ban yi wani zurfi ba.
Eh, a ko kuma
Ko ga ne ban yi wani zurfi ba.
Wa kake ma wahala? A wa kake ma wahala to kai?
A to ni ban san wanda nake ba wahala ba, sai shi ya faɗa da bakin shi. Akwai wanda suke ba da wahala. Ko ba gaskiya ba.
Tsakanin hagu da dama wanne ka fi jin daɗin da shi?
Ta ni kowanne ina jin daɗin dambe da shi.
Kowanne?
Kowanne.
Garkuwar Kurma, kana da matsala, ka san matsalar ka?
A'a.
Shi ne cewa akwai wanda ke baka matsala amma ka tsoron ka faɗi. A in gama shi.
Gamin.
Eh.
Gamin ka san shi.
A in ka son Ramadan daga cikin wanda suke baka matsala.
Ni?
Eh, a.
To dambe mu ne da Ramadan bala ce na bani cikin wanda yake bani matsala.
To ai kila abin da ka hango ke tunda an gidan ya bige ka a gidan.
Ni ka Ramadan bai bani matsala. Wallahi bai bani matsala. Tunda kaga ko taka wannan damben ka gani.
Eh.
Ina ga yadda yake kawo min duka haka nake kai mai duka. Kaga ko yana bani matsala, to ni ne na rinka gudu. Babu wannan magana. Sannan yanzu ba a san gwani ba sai an koma.
A ga gwani wanda ke baka da shi.
To ni bai da wannan ba, sai an koma an gani. Allah dai bashi lafiya, Allah Ubangiji bashi lafiya.
Ka taɓa da mai sha'aban?
Shaban mu yi dambe a gidan nan da shi.
Kisa nawa ne tsakanin ku?
Babu kisa.
Yanzu bayan ka gama wannan damben da yar mage da kudu ko arewa, wa kake ganin cewa in ma dai ko ya shige wa gurmaɗa ko ya mu wani aminin ka? Dama da yar mage na san cewa ya bugi aminin ka.
Ya bugai.
A Lagos.
Amma na an su wannan.
A ina ka ansa bayan daga baya an aka Eh.
A Lagos. Ya buge shi damben 1 million.
Ya bugewa.
Ya buge yan Bagon Ziyano.
Eh.
Ni kuma na ce gidansa ne mai uku gaba ɗaya.
A Katsina.
Eh.
Ni ma san me yasa kake lissa wannan matsayin abu uku ba. Amma a batar guda kuma. Amma shi zai shi da zan tambayi yar mage masu kallo, yar mage zai mu je mu dawo. Ya bugi Manu. Kuma a bakin ka cin Manu aminin ka ne.
Kwarai.
Duk da kai ma ranar ka buge shi.
Sosai.
Kaga dama ka za cewa aminin ka buge shi.
In Allah yarda.
Yanzu ai cewa ƴan kallon Gurmaɗa su sa ran su cewa ranar Lahadi Garkuwan Kurma zai anso wancan fassan da ake take wajen Manu.
A mu yanzu sai dai ta yi ansa. Bai buge Manu ba yi. Bai taɓa buge Manu ba.
A'a.
Ina buge Manu?
Ban gane ba. Ba ka ganin irin dukan da yake duk duka ɗaya sai an yi ihu.
A?
Da kai muna zaune ga ni ga ka muke zaune.
To shi ko din fa. Shi ma ne da kai ba za a yi ihu ba.
To amma nasara dai gashi dai ta bayyana cewa an ga a point a ka'idar dambe an ga cewa ya fi point.
To haka ba wani din farko.
Farko?
Eh.
Farko Manu aka ba.
To.
Bisa kuskure.
To me yasa an ka bashi?
Bisa kuskure ba.
Rigingimu ne kawai da irin na mutane ne kawai shine ba ku tsoro kuka koma kuka sake ba wancan wani ne.
A'a. A'a. Idan rigingimu ne da tun a wajen za a yi, amma saboda ko kai a lokacin za a yi mamaki yanda abin ya faru, kuma kowa na yin kuskure. Yanzu dai ina so in gaya maka ne cewa mu yanzu mu shirya kallon ɗaukar fansa ko ƙari a wajen Bahago, wato yar mage.
To ai bai buge Bai buge Manu ba.
Kurma. Amma ya buge Bakon Zayyanu.
Ya buge Bakon Zayyanu kisa biyu ko?
Eh.
To na mai uku. Domin guda ce ga so an sa kuwa ƙara mai.
Masu kallo, kan ɓata lokaci, a ranar Lahadi mu haɗu bayan kallo a nan ko mu ƙara kallon dukkan shafukan na dambe da muke ɗora dambe, za ku kalli duk waɗannan abubuwan da za su faru. In ma kana wata garin ma, in ma baka zo, in baka samu hannu kana wani garin, za mu kalli wannan kisa uku da aka ce a yi. To kila ma ranar kila amma na ai ɗaya ake yi. Ran Lahadi ɗaya ake yi, in ɗaya isa.
To ku ya yan dambe wanda kuka kawo wannan har yasa ana mutum kisa babu iyaka a kaɗe.
Masu kallon mu haɗu da ku a kasa ta gaba. Na baku lafiya. Masu kallon, barkamu da kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma a taƙaice za mu yi magana akan damben 11 ga wata wanda za a fafata a gidan nan maɓarya da ke jihar Nasarawa. Waka baki mai ita an ce ta fi daɗi. A taƙaice, wani dambe za mu yi tsammani a ranar Lahadi?
Ai bari in gabatar da suna na tukuna, duk da dai an sani.
Eh,
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya ASU. A wasan da za mu gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 11 ga wata shine dambe na farko, dambe yar mage da Garkuwar Kurma, wanda an daɗe ana alkawari wa 'yan kallo, wanda kuma yanzu dai Allah ya tabbatar, masha Allah, dambe zai tabbata.
Lokaci yayi.
Sannan kuma dambe da za a yi tsakanin garkuwar Yahaya Tara, shi Yahaya Tarasa da shi da
Alhassan.
Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda. To dambe na uku kuma shine damben Mai Takwasara garkuwar Dutse.
Za a ƙara mai tashi kenan.
Shi ma za a maimaita shi. Eh, ai ba a taɓa yi a Maraba ba.
Na gane.
Eh, amma kuma in Allah ya yarda za a yi shi.
An sa kuɗaɗe a wannan damben?
An sa kuɗi, kowanne damben 200,000 za a yi.
600 kenan.
Eh, sannan akwai damben Ilele da Ali Kanin Bello, shi ma 200,000.
Me yasa za a yi Ilele da Alƙalin Bello?
Eh, saboda shi Akwai neman fansa, saboda shi Alƙalin Bello ya taɓa buge Ilele, kuma shi Ilele yanzu yana ganin ya kawo ƙarfi, yana son shi ma ya rama.
Akwai neman fansa ne? Tun kan ya zama sarki bai bige shi ba, bai neman fansa ba, sai da ya zama sarki.
Kaga dai damban 800,000 kenan. Sannan akwai damban ₦100,000.
Na tsakanin wadawa?
Kaddaran autan ɗan Bunza da mai kaca-kwatau na Kefi. Ina jin ka kalli damban ko kuma ka ji labarin damban.
Na kalla yadda aka yi wancan ɗin, to kuma ba sai yadda za ta ƙara ƙarawa.
To ai yanzu baka sani ba. Shi mai kaca-kwatau yana ganin yana da ƙarfi, kuma ga yaron nan ya zo ya buge shi. To yanzu fa tafiya yayi bagaji gaba ɗaya ya tare.
Yawwa, ya tsumo.
Ya ce sai ya tsumo ta. Kuma mutanen Kefi sun ce za su goya mai baya ya zo ya rama wannan kisan, saboda kar a bar yaron nan ya gudu ya tafi da kisan.
Ba san nan dawo shi ba.
Yawwa, ba san ran da dawo shi ba. Sannan kuma su 'yan Kefi sun ce ba wanda zai zo Nasarawa ya ci su da yaƙi.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a gidan ɓamɓarewa a ranar 11 ga wannan watan Agusta, wato Lahadin nan da muke tafe, inda za a buga wannan mazajen dambe tun daga ƙarfe 8 na safe kamar yadda faɗa har lokacin da za a kama dukkan waɗannan wasanni. Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, sai mun haɗe da ku.
Masha.